A karon farko, jami'an tsaro na farin kaya wanda aka fi sani da DSS sun dira a babban bankin Najeriya wanda aka fi sani da CBN. Jami'an tsaro na farin kaya sun dira a CBN kuma sun mamaye ofis ɗin gwamnan babban bankin Najeriya wato Emefiele. Jami'an tsaro ta farin kaya wato DSS sun mamaye hedikwatar babban bankin Najeriya CBN, inda suka ƙwace ofis ɗin gwamnan babban bankin ƙasar wato Godwin Emefiele. Jaridar Daily Nigerian da sauran jaridun Najeriya sun rawaito cewa akwai wata jiƙaƙƙiya tsakanin jami'an SS da Emefiele kan zargin tallafawa 'yan ta'adda na ƙasar. Emefiele dai yana fuskantar barazanar kamu daga hukumar tsaro ta farin kaya wanda aka fi sani da DSS ko kuma SSS. A baya-bayan nan ne dai ɗan majalisar nan mai wakiltar Kazaure Roni da 'Yan Kwashi wanda aka fi sani da Gudaji Kazaure ya bankaɗo wata badakala ta babban gwamnan Najeriya wato na CBN, inda yake cewa ya kwashe kuɗin da ake cajas mutane wato kuɗin VAT, inda wannan magana ta tada hazo a ƙasar Najeriya. Sai kuma gashi su ma jami'an tsaro na farin kaya a baya dai hukumar ta SS ta nemi kotu ta ba ta izinin kama Emefiele, amma ya fice daga ƙasar domin hutun ƙarshen shekara. A 17 ga watan Januwari ne. Sai dai a watan Disamba babbar kotun birnin tarayya ta haramta SS ta gayyaci ko kuma ta kama gwamnan babban bankin Najeriya wato Emefiele. Amma kuma a ranar Litinin jami'an SSS suka isa hedikwatar ta CBN, suka shigo da motoci kusan guda 20 da jami'an tsaro. Jami'an sun kuma hana duk wani ma'aikacin babban bankin Najeriya wato CBN shiga ofis ɗin Emefiele. Peter Afunanya mai magana da yawun SSS har bai amsa saƙon neman hana shi ba neman bahasi da wakilin Daily Nigerian ya aike masa. Wannan badakala dai tana ci gaba da kamuwa, inda suka sha alwashin sai sun kamo Emefiele kuma sun gurfanar da shi a gaban kotu akan zargin da ake masa. Duk da cewa babu wata kotu da za ta hana su kama shi domin su ne nan masu 'yan sanda na farin kaya. Emefiele dai ana zarginsa da badakala kala-kala. Gudaji Kazaure ya bankaɗo wani mahaukatan kuɗi da ake bincikar Emefiele. Wannan kuɗi da ake zargin sun kai dala tiriliyan 80, wanda aka kwatanta shi za a iya biyan bashin da ake bin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. Amma ya aka yi mutum ɗaya shi kaɗai tilo ya cinye wannan kuɗi? 'Yan Najeriya dai sun zuba ido domin su ga yadda za ta kasance. Ko dai za a yi shari'ar gaskiya da gaskiya ne ko kuma za a ƙyale wannan mutum da ya kwashe kuɗin da kusan Najeriya ma a yanzu haka ba ta da shi. Wanda Gudaji Kazaure yake cewa shi Emefiele ya ma fi Najeriya kuɗi, ake ganin cewa kamar ya faɗi ra'ayinsa ne. Sai gashi jami'an tsaro na farin kaya su ma sun dira a wannan babban bankin Najeriya wato CBN, inda suke binciken ya za a yi su gano wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Sannan kuma suna da yaƙinin cewa suna zarginsa da cewa yana ɗaurewa 'yan ta'adda gindi. Kar ku manta idan ya kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.